Gidauniyar Uba Sani ta gudanar da shirin tallafi na kwanaki 2 domin bikin zagayowar ranar haihuwar wanda ya kafa wannan gidauniya, wato Gwamna Sanata Uba Sani, wanda ya cika shekaru 55 da haihuwa, ƙarƙashin jagorancin babban daraktan gidauniyar, Malam Ibrahim Dan Halilu. Tawagar ta shiga cikin al'umma a faɗin jihar Kaduna domin kai tallafi ga marasa lafiya, marayu da kuma mabukata. Wakilinmu Ahmed Hassan Ahmed na ɗauke da sauran rahoton.
Tawagar ƙarƙashin jagorancin babban daraktan gidauniyar, wato Malam Ibrahim Dan Halilu, ta shiga cikin al'umma a faɗin jihar Kaduna domin kai tallafi ga marasa lafiya, marayu da mabukata. Wannan shirin ya ƙunshi ziyarar asibitoci da gidajen marayu, wanda ya nuna cikakken ƙudurin gidauniyar na ci gaba da tallafawa al'umma da kuma tabbatar da ci gaban da ya haɗa kowa da kowa. Daga cikin wuraren da aka ziyarta akwai asibitin koyarwa na Barau Dikko, asibitin gwamnati na Kawo, asibitin Gambo Sawaba a Zaria, da asibitin Rigasa da asibitin Gwamna Awan. A waɗannan wuraren an raba tallafin kuɗi ga marasa lafiya da ke fama da cututtuka daban-daban domin rage musu raɗaɗin halin da suke ciki tare da isar da saƙon kulawa da goyon baya. Yayin da yake zantawa da manema labarai, Malam Ibrahim Dan Halilu ya bayyana saƙon gidauniyar na fatan alheri da tallafi, yana mai cewa wannan shirin ya yi daidai da hangen nesa na wanda ya kafa gidauniyar, wato Sanata Uba Sani.
Mun je gidajen marayu guda kusan bakwai kafin mu zo wannan wurin. Mun je gidajen marayu guda bakwai kafin mu zo nan. Akwai gidan marayu na Umu Aitam da ke unguwan Dosa, wanda suna da marayu da kuma mata waɗanda mazajensu suka mutu. Sannan mun je Alhisan, shi ma wani gidan marayu ne wanda suna da marayu kusan 80 a wurin. Sannan mun je Adonai. Mun ziyarci asibitoci guda shida wanda suka hada da asibitin Barau Dikko da na Gambo Sawaba da ke Zaria da Gwamna Awan da ke Makera a Kaduna. Sannan kuma mun je asibitin tunawa da Yusuf Dan Tsoho da ke Dutse. Sannan mun je asibitin Gwamna Awan.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana sun bayyana godiyarsu ga gidauniyar tare da fatan Allah ya saka musu da alheri.
An gode, Allah ya kara.
Ni ne the chief matron na Barau Dikko Teaching Hospital. Muna barka da Uba Sani Foundation da sun zo su gaishe da yaranmu, su ba su, su mika musu hand of friendship.
Gaskiya mun gode sosai, mun ji daɗi sosai, ya sa mu cikin farin ciki. Allah ya ƙaro shekaru mai yawa, Allah ya sa ya yi shekara 8.
Na marasa lafiyarmu sun amfana sosai da wannan abu, muna farin ciki. Ubangiji Allah ya sa alheri akan wannan. Ba haka kuma muna taya shi mai girma gwamna murnan cika shekara 55 kamar yadda muka gani.
Muna godiya, Allah ya fi mu yaba, Allah ya dora a mizani.
To mun gode mishi, Allah ya ƙara ɗaukaka.
To a gaskiya mun gode, mun saka mun ga sako na zagayowar ranar haihuwa mai girma gwamna. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Allah ya saka mashi da alheri, wanda duk shekara irin wannan ta kama yakan tuna da shekarun shi ya kawo mana abinci. Muna fatan shekarun shi waɗanda Allah ya sanya musu albarka, kuma Allah ya sa ya fi haka.
Mun gode, Allah mai albarka.
Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad, labarin DITV.
Gwamnan jihar Kano Abba Yusuf ya rattaba hannu akan dokar kasafin kuɗi na shekarar 2026 da suka haura sama da tiriliyan 1.